Wani abu, inda ma zaka buɗe openly ɗin heart ɗinka, you should tell me the truth.
Eh.
Da ma tuni ma ni da kai mun riga mun yi settling.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you.
Ai baby, ina gaya miki, idan kika kwantar da hankalinki, duk wani abu da kike buƙata a rayuwar nan zan miki. Kin ga dama nan na dan kawo ki ne, wannan duk gine-ginen babanmu ne, gashi nan. Kin ga nan duk na mahaifinmu ne, kin gani. Wallahi baby, muna da kuɗi, Allah ya mallaka mana arziki sosai. Allah ya mana arziki, ina gaya miki. Kawai idan baby kika yi da ni, ni ma zan yi da ke insha Allah. Saboda haka Eh, me yake faruwa?
To ai baka san wani abu. Ni duk wannan ƙarairayin naka da kake yi, ba wanda ba sani ba. Na riga na yi bincike akan ka daga from A to Z. An riga an gaya min cewa you have nothing. You have nothing and even your father has nothing.
Yanzu baby, duk soyayya da muke da ke, za a gaya miki wani abu Ina zuwa yanzu duk
Menene zai sa ka neman ƙarya? Ni ka san wani abu, inda ma zaka buɗe openly ɗin heart ɗinka, you should tell me the truth.
Eh.
Da ma tuni ma ni da kai mun riga mun yi settling down because I have nothing to do with money. I have nothing to do with money. I just need a good heart, a better heart that will serve me and solve my problem. Abin da nake gaya maka kenan, amma kai kullum kana zuwa ka neman zancen kuɗi.
Okay, to
Yanzu kai baka san cewa duka building ɗin nan gabaki ɗayansa na babana ba ne ba, amma ka kana ce min na babanka ne, kuma kaga abin da na sani kenan. Saboda haka naka kwantar da hankalinka, idan kana suna da Allah ba ka da matsala. Ni ɗin nan mai iya mallaka maka dukiya ne don ka farin ciki.
Wallahi dama abokanai na ne suka bani shawara, suka ce in kawo kangon nan.
Allah da manzon Allah.
Dama abokanai na ne wallahi suka kawo ni kangon nan, suka ce in haka.